Assalamu alaikum mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani ne akan auren mai suna Hassan da mai suna Hassana. A duk mai suna Hassan ɗin da ya auri Hassana ko Hassana da ta auri Hassan, to insha Allahu za a samu dukiya mai yawa mai albarka a cikin wannan aure. Amma ana so su kasance masu yawan dafa'i sosai da ibɗali. Aure ne wanda kafin ya yiwu ana tirzawa, ana shan wuya. Amma muddin ma'auratan nan ba sa yawan ibɗali, abubuwa na karya sirri, to za su dinga ganin harkokinsu duk abin da samu yana lalacewa, ko su dinga ganin ma rashin ci gaba. Saboda auren ɗaukaka ne a cikinsa. Kuma lallai wanda suka wannan aure, aure ne wanda har gida za a dinga zuwa musu da arziki da abubuwa na alkhairai, wanda za su samu alkhairai a hannun mutane da ɗaukaka da farin jini da kuma zuriya masu albarka a cikin wannan aure. Kuma idan suna tattali, za ka ga sun tara dukiya mai yawa. A bayanansa yana da yawa. A masu buƙatan a fassara musu binciken aure don samun buɗe da ɗaukaka, to za su iya tuntuɓar mu insha Allahu. Tunda muna da auren sarakai, muna da auren 'yan siyasa, muna da auren ma'aikata, muna da auren malamai, akwai auren 'yan kasuwa duka. Ina wanda suka daɗe da yin aure, kaga shekara da shekaru ba a ganin ci gaban rayuwa, insha Allahu su ma za su iya tuntuɓar mu. Allah yadda za mu gaya musu dalilai. Akwai kalolin auren da idan an yi ana fuskantar koma baya a rayuwa, ba sai mun kawo su ba, muna kawo mafiya alkhairin ne. Yawwa, idan Allah ya sa ka tuntuɓe mu kana cikin wancan layi ne, to sai mu gaya maka. Saboda muddin za mu fito mu dinga faɗan marasu alkhairin, to za a dinga samun mutuwan aure. To mu kuma babban abin da muke so a samu ingancin aure. Sannan kuma masu buƙatan a fassara mu, masu buƙatan a fidda musu da sana'o'insu don samun buɗe da ɗaukaka a rayuwarsu, su ma za su iya tuntuɓar mu. Masu kuma buƙatar a gaya musu kwasa-kwasai na karatu wanda za su yi, in 'yan boko ne ko ma'abota karatun addini ne, ko wanda suke duka suna so su gane wani course ne idan su bi za su samu ɗaukaka a ciki. To insha Allah ko ya haifi yaro za mu iya fidda nashi. Sannan kuma masu fama da jinya kowane iri, muna scanning da taurari don mu gane wata jinya ce kuma mu ba da magani a warke da yardan Allah. Idan warakan na asibiti ne za mu gaya maka, in na gargajiya ne za mu baka, in ta wajen mu ne, in kuma wani wajen ne za mu tura ka. Masu fama da HIV, sikila, hawan jini, paralyze, in dai ba allura ba, insha Allah azo za a samu warke a ciki, za a samu waraka. Sannan masu buƙatar ɗaukaka da bunƙasan kasuwa, muna da zobe da muke badawa. Akwai mai aiki ɗaya ɓangaren kariya, akwai kuma mai aiki uku ɓangaren kariya da kwarjini da farin jini, akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya. Yana tare da kadimi wato ruhani, yana kawo ɗaukaka da bunƙasan arziki da kuma fasaha akan dukkan abin da mutum ya sa a gaba. In ma waƙa ne ko aiki ne na gwamnatance ko kamfani ko kuma abin da ya danganci sana'ar hannu, duk dai abin da ya ko malinta, duk dai abin da yake zai ga fasaha da basira a ciki. Kadimin zai dinga kawo mai fasahohi da kuma kwastomomi da ɗaukaka wanda za ka ga ya bambanta da jama'a. Wassalamu alaikum warahmatullah.